الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Na'am, to a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم يا أيها المسلمين. يومنا تقوس قوة رمضان، هجرة النبي محمد sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1446, wadda ta yi daidai da 8 ga watan March 2024 a 2025 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma mai suna Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an li Sheikh Abubakar ibn Mahmud Gumi, daga madahullahu bi rahmatihi amin. Muna cikin Suratul An'ami, za mu tashi aya ta 98 ko? Wa huwa allazi ansha'akum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Na'am. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana yadda Allah ya sanya mana taurari don ya zama min shiri zuwa ga tafiye-tafiyenmu da muke yi. Inda Allah ya nuna mana cewa shi ne ke bayyana ayoyi daki-daki ga mutane waɗanda za su yi ilimi kuma su yi tadabburi ga abin da suke yi. Sai Allah ya ce, wa huwa allazi ansha'akum, Allah shine wanda ya ƙaƙa halittar ku ba tare da ya koya a hannun kowa ba, ba kuma wanda ya taimake shi akan haka. Min nafsin wahida, daga rai guda, ita ce Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa mustaqarrun minkum fi rahim, akwai wanda ke tabbata a cikin ku a cikin mahaifa. Wa mustawda'un minkum fi salbi, akwai wanda kuma ake ajiye shi a tsatso, a cikin Kwankwaso kenan. Allah ya ce wa qad fassalna al-ayati, haqiqa mun yi bayanin ayoyi daki daki, liqaumin yafqahuna, ga mutanen da suke fahimta. Yuqalu lahum, ana ce musu, wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يوقنون.
Wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, Allah shine wanda ya saukar da ruwa daga sama. Fa kharajna bihi, saboda wannan ruwa sai muka fidda nabatin tsirrai, ganyayen itace daban-daban, kullu shay na kowane abu wanda yake tsirowa. Fa kharajna minhu minan nabat hadaran, sai muka daga cikin abubuwan da ke tsirowa sai muka fitar da wani kore daga ciki, bi ma'ana ahdar, wato mafi abin da yake kore. Dan kun ga in shuka ta hito kore take zuwa. Na kharija minhu, daga cikin wannan koren shuka muka hitar da habban ƙwaya mutarakiban, wanda suke saman juna, ayyar kafa ba'duhu ba'dan, yadda sashe na saman sashe. Wa minan nakhl, haka nan daga cikin dabino shi ma, min dal'iha, daga cikin dal'in dabino, awwalu ma ya khariju minha, farkon abin da ke fitowa daga gare shi. Kinwanu, akwai gajejjeru, daniyatun, suna kusa, qaribun ba'duha min ba'din, kusa sashe na kan sashe. Wa kharajna bihi jannatin, kuma sannan muka fidda gonaki da wannan ruwa dai, min anabi, muka fidda gonaki na inabi, wa zaitun, da zaitun, war rumman, da kuma rumman, mutashabihan, suka yi kama da juna, wa gairu mutashabihan, da wanda ma ba su kama da juna ba, ga 'yan itace nan daban-daban. Unzuru ya makhatibun, ku duba ya ku inda ake magana da ku, nazar itibarin, kallo irin na lura, ila samarihi, zuwa ga 'ya'yan itacen nan in Allah ya hidda su. Iza asamar, idan yayi 'ya'ya, ai awwalu ma yabdu, farkon abin da ke bayyana, kaifa huwa, ya abin yake. Idan kowace itaciya in za ta fidda 'ya'ya, ku je ku duba wannan 'ya'yan bayan huriya ya zo ta fara 'ya'ya, to ku kalli 'ya'yan yadda suke da farko lokacin da suka fito. Wa ila yan'i, haka nan lokacin da ya nuna, akwai bambanci ko babu? Lokacin da 'ya'yan itace ke fitowa, je ka duba mangwaron kana da shi, ka diba yadda mangwaron yadda 'ya'ya suna ƙanana, to ka dibi yadda suke. Allah ya ce ko bayan kuma wannan itace, bayan 'ya'yan itacen nan na mangwaro ko abin wa ban ga wurin ba ya kawo wayan ihi ko da kuma in ya nuna, ka duba idza adraka kaifa yakun yaudu, ya yake komawa. Allah ya ce inna fi zalikum, lalle a cikin wannan 'ya'yan itace shi kan shi la ayatun, akwai ayohum almuntafi'una biha, domin su suke amfana da wa'azin nan da ake musu, aka nuna musu abubuwan da ya kamata su kula da shi fil imani, a wajen imani, bi khilafil kafirin, sabanin kafirai, saboda kafirai matattu ne, ba su fahimta komai, amma shi mumini shi ake nuna ma abubuwa dan ya gane. Ka gane yadda suke, eh to ita ce alamar mutuwa, ita ce kuma alamar rayuwa, ita ce kuma alamar cewa in kun mutu Allah zai tace ku. Kuma wannan ayoyi da aka nuna muku shi ke nuna muku cewa lalle Allah ya cancanci a bauta masa shi kadai, bata kamata a yi shirka da shi ba. Waja'alu lillahi.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
Wajalu lillahi shuraka aljanna, kuma suka sanya abokan tarayya ga Allah na aljannu, haisu ata'uhum, yadda suke yin da'a ga aljannu fi ibadatil awsan, wajen bauta ma gumaka, domin shi shedan shike ingida mutane su bauta ma wannan Allah. To da zaran mutane sun bi wannan doka, to shikenan sun sanya ma Allah kishiya, shi shedan ya ingida su. Wa qad khalaqahum, alhali shi Allah shi ya halice su. Ai alimu anna Allah huwa allazi khalaqahum, su san cewa lalle Allah shi ya halice su ma aljinni tare da aljannu din. Wa laysa lil jinni fihim ta'sirun, aljannu ba su da wani ta'asiri a cikin su. To tunda abin yake haka, fa kaifa ittakhadhul makhluqin, ya za a yi sulki wa abubuwan halitta ma'ahum tare da su aljannun nan, Alihatan su zama abin bauta ya abudunahum suke bauta masu, ma alkhaliqi tare da wanda ya halitta shine Allah, bayan alhali duka Allah shi ya halicce mu. Wa harraqu lahu banina, kuma suka kirkira ma suka danganta masa 'ya'ya wa banat, 'ya'ya maza, wa banatin da kuma 'ya'ya mata, bi gairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba. Ai su qalu Uzairu wa Isa ibn Allah, yadda suka ce Uzairu dan Allah, Isa ma dan Allah ne. Wal mala'ikatu banatullahi, mala'iku kuma 'ya'yan Allah ne. Wato su mala'iku 'ya'ya ne mata kuma na Allah, su ba son 'ya'ya mata sai dai Allah suka ban ma. Kaji wauta. Allah ya ce subhanallah, tsarki ya subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, wata'ala kuma Allah ya ɗaukaka amma ya sifuna ga abin da suke siffanta shi da shi, min anna lahu waladan, cewa Allah yana da Allah bai da da. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, ba wanda ya daidai shi Allah ɗin. Badi'us samawati wal ard.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Alhali huwa badi'us samawati wal ard, Allah shine wanda ya kaka halittar sammai bakwai da ƙasa, mubdi'uhuma shi ya kaka halittar su, wa ma fiha da abin da wa ma fihi ma da abin da ke cikin su, min gairi misalin sabaka, ba tare da misalin wani ya gabata ba, ba wani ne yayi ba Allah ya gani ya kwaikwaya. A'a, shi ya kirkiri abin shi yadda yake so ya kirkire su, kuma gashi ya kirkira, ya halice su, yayi su a haka, kuna kallon su, sannan ku danganta ɗa gare shi. Anna yakuna lahu wala, ta yaya za a kasance zai ce za a ce yana da ɗa, walam takul lahu sahiba, kuma Allah bai da mata, domin me zai da mata? Wa khalaqa kulla shay'in, kuma Allah shi ya halicci komai, min sha'anihi an ya khalaqa, abin da yake sha'anin sa a halicce shi, duk Allah ya halicce shi. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma Allah masani ne ga dukkan komai, babu abin da Allah bai sani ba, domin shi ya halicce shi. Zalikumullahu.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Zalikum Allahu rabbukum, wannan fa wanda yayi muku wannan shine Allah Ubangijinku. La ilaha gairuhu, ba abin bautawa da gaskiya sai shi. Khaliqu kulli shay'in, Allah wanda ya halicci dukkan komai, fa abudu, saboda haka shi kadai za ku kadai tashi wajen ibada. Wa huwa ala kulli shay'in qad wakil, kuma Allah wakili ne akan komai, shine ke tsare da komai. Ko menene kuke kallo Allah shi ya tsare shi, ba abin da zai cutu matuƙar Allah ya tsare shi. Saboda haka ku nemi tsarewar Allah, ku nemi taimakon Allah, ku bauta masa shi kadai, kada ku hada shi da kowa, domin babu mai amfanarwa ko cutarwa sai dai shi. Kowa bayinsa ne. La tudrikuhu al-absar.
لا تدركه الأبصار وهو يدركه الأبصار وهو اللطيف الخبير.
La tudrikuhu al-absar, ido ba ta riska Allah, ai la tarahu, ido ba ta ganin Allah. Wa hadha bi ma'ana al-ihata, ai la tuhitu bihi al-absar, ido wa ba su kewayewa da sanin Allah. Wa amma ru'ya lil imtina lil imta, amma kallo na jin daɗi wal imtinan da kuma baiwa, fa innahu sayahsilu lil mu'minin fil akhirah, zai tabbata ga mu'minai a lahira. Li qaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira, waɗansu fuskoki a wannan rana suna ƙyalli suna haske, ila rabbiha nazira, zuwa ga Ubangiji suna dubawa, ma'ana suna kallon ubangijinsu. Saboda ganin Ubangiji da za su yi gobe kiyama su muminai, Allah zai sanya musu wani haske na musamman, su yi haske, fuskar suna ƙyalli ta yi haske saboda sun gana da Ubangiji. Wa hadisu shaykhan, da kuma hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi, manzon Allah ya ce annakum satarawna rabbakum, lalle ku za ku ga Ubangijinku, kama tarawna al-qamara lailatul badr, kamar yadda kuke kallon wata daren Badar in ya kwan 17, to haka za ku ga Ubangiji. Wannan ya nuna mana gobe kiyama za mu ga Allah.
Saboda haka duk muminai za su ga Allah gobe kiyama. An ce babu abin da zai wa 'yan aljanna daɗi ganin irin su ga Allah. Ku diba Allah abin da yake a doron ƙasa, Allah shine mai kaza, Allah shine mai kaza, shi ya halicce mu, shi ya mana komai. A ce yau zaka gan shi, me kake tunani? Ai kaga farin ciki ya tabbata. Amma wasu kan ba za su ga Allah ba, duniya da lahira sun ɓace. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa, dan mutane suna cewa wani ba zai ga annabi ba. To kowa zai ga annabi. Annabi ba wuyar gani gare ba gobe kiyama. Sai dai shin in ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam zai tsarkake kai ya ma shaida alheri, ka bi shi ko a'a? Akwai wanda za su ga annabi kuma annabi zai ce ku je ku ba ni wuri, ba ni ba ku. Don an ce annabi sallallahu alaihi wasallam zai dauna tekun alkausara. Mutane da an tsallake sirati a shiga a je tekun alkausara a sha ruwa, wanda ya sha ruwan tekun alkausara ba kishirwa gare shi har abada. Sannan sai ya sha sai ya wuce aljanna. To waɗansu mutane za su taso, za su zo tekun alkausara su sha ruwa, suna zuwa sai mala'iku su kore su, su tare su. Sai manzon Allah ya taso ya ce al'umma ta ce, sai su ce a'a, qad baddalu wa gayyaru ba'dak, sun canza sun masanya bayan kai, abin da ka ba su ba shi suka yi ba. Sai manzo Allah ce to fasukan fasukan a tabi nisanta ta tabbata gare ku, ba ni ba ku. Saboda ka duk wanda suka canza ma Allah ibada wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya koyar, kuka zo kuka canza wani abu, to ina tabbatar muku gobe kiyama za ku yi hannun riga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba zai yarda da ku ba, kuma Allah ba zai karɓi wannan aiki ba. Shi ake kira bid'a. Allah ya tsare mu da bid'a. To mu nisanci yin bid'a kowane abu. Duk da yanzu rayuwar musulmi ta zama bid'a ta fi yawa a cikinta. Har da masu ikirarin sunna kullum sai su ce ahli sunna, su ta faɗin sunna da baki, amma suna aikata bid'o'i daban-daban. In za ka gane bid'a ce, to ka je makaranta ka yi karatu, ka ɗau littafi, nan za ka gane bid'o'i daban-daban wanda aka kirkira, sai ka kauce musu. Allah ka tsare mu. To gobe kiyama lalle mu'minai za su ga Allah. Wa huwa yudrikul absar, Allah shi ke ganin masu ido, kowa ayyara yana ganin duka abin da ya halitta. Wala tarahu, kuma su amma ba za su gan shi ba. Wala yumkinu fi ghairihi an yudrikal basar, kuma ba yiwa ga wanda ba shi ba ya riski ganin Allah, ba zai yi ba. Wa kharaja bil basar ru'yatul qalbi, sai fidda ido wajen sabanin ganin zuciya, allati hiya ibaratun an amrin yakhluquhu Allah ta'ala, wanda al'amari ne wanda Allah ya halice shi fil qalbi a cikin zuciya, fil manami a cikin bacci, wa hiya ru'ya shine mafarki. Yana iya wa kila a ce kai mafarki kaga Allah cikin mafarki, amma ban taɓa jin wanda ya ce ya ga Allah cikin mafarki ba. Sai dai akwai waɗanda yake masu son zuciya suna halwa, shige wani wuri yunwa da kishirwa ta dame su ce har sun ga Allah. Wannan kuma wuta ne. Ban yi ɗariƙa ban san ban tana ba da labarin ta, amma haka na ji ana faɗi. To gani irin na zuciya ko na mafarki yana iya yiwa hakan ya faru. Wa hiya ibaratan an amrin yakhluquhu Allah ta'ala fil qalbi, wani al'amari ne wanda Allah halicce cikin zuciya, kana iya gani fil manami a cikin bacci, wa huwa ru'ya shine mafarki. Au an dawami istishari istihdari sifatihi ta'ala, ko kuma ka dawwama ka riƙa kawo sifofin Allah ta'ala madaukakin sarki bi sifati jalal, da sifofi na ɗaukaka, wa nu'utul akram, da kuma sifofi na karrama Allah. Wa huwa al-musamma bi maqami shuhud, wanda shine ake masuna da matsayin shaida. Yana iya a zuciya ka riƙa siffanta Allah, to duk yadda ka siffanta shi Allah ya saba ma haka, dan ba za ka iya siffanta shi yadda kake ganin zai yi ba. Kuma ba a ce ka kalli wai Allah ka gano shi sai ka siffanta shi yadda za ka yi daidai ba. A'a, ka kalli abubuwan da ya halitta, nan ne za ka gane girman Allah. Wa huwa latif, Allah mai tausasawa ne bi awliyaihi ga masoyansa, al-khabir kuma masani ne bihim ga su, duk abin da suke yi Allah ya sani. Wannan ma intaha bi zikri dalail tauhid, bayan Allah ya ƙare ambatan dalilai na tauhidi na kadaita shi, wal qudra da kuma ƙarfin iko, wal hikima da hikima, wal ilmu da ilmi al ilahiyya na Allah, ila idrakihi ta'ala lil absar, har inda Allah ya nuna shi Allah yana ganin kowa, wa hiya la tadrikuhu, kuma ido ba ta ganin Allah. Liftan nazar, sai karkatar da kallon mutane ila basail batina, zuwa ga basira wadda take ɓoye, Liyan tafi bi hannas, dan mutane su amfana da ita, li idraki ma'ani sifatil ilahiyya, dan su riski ma'anoni na sufufin Allah ta'ala madaukakin sarki. To yana iya yiwa ka ce to ai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya taba cewa rabbi arini anzur ilaik, ya Ubangiji na ka nuna min kai in ganka. Allah ta'ala ya ce ma Annabi Musa lan tarani, har abada ba za ka ganni ba, walakin yanzur ila aljabali, sai dai ka kalli dutsen nan, wai ne saqarra makanahu fa sawfa tarani, in ya tabbata a yadda yake to zaka gani. Falamma tajalla lil jabali ja'alahu dakka wa sara Musa, haka ne ya ayata ke wa sara Musa sai ka sai Musa, Annabi Musa ya suma lokacin da Allah ya bayyana wata sifa daga cikin jikinsa, kamar yadda malamai ke cewa sai dutse ya narke. Annabi Musa ya faɗi ya suma. Daga nan da ya tashi ya ce rabbi tubtu ilaik, na tuba zuwa gare ka. Saboda haka ba a ganin Allah a nan duniya. To amma sahabbai sun yi saɓani ganin Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya Isra'i da Miraji, cewa annabi ya ga Allah. Aisha radiyallahu anha tana cewa wanda ya ce annabi ya ga Allah ya ƙarya, amma Ibn Abbas ne ko Ibn Mas'ud ya ce ya ga Allah. Amma wani hadisi da aka zo da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da ya Isra'i da Mi'raji zuwa saman nan, ya ji an kai shi bayan ya kai Sidratul Muntaha, ya ce an kai shi wani wuri sai da ya ji ƙarar alƙaluma, ya ce da an yaye shamakin da ke tsakaninsu to yana yiwa da ya ga Allah, to sai ba a ce kuma an yaye ba. To amma yana cewa ya ga Allah, ita kuma Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. Wallahu ta'ala alam. Haka nan shi ma bai ce da ya ga Allah ba. Saboda ka wannan bayanai ne wanda ake ta yi, ko ma ka ce ya ga Allah ko bai ga Allah bai shafi imanin ka ba, labari ne kawai zaka ji. Wallahu ta'ala alam. Amma Allah dai ya tabbatar da ba a ganin shi a nan duniya, amma a lahira muminai ne kaɗai za su ga Allah. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa zai gane shi. In ka gan shi to ka dace, in ka yi aikin ƙwarai. In kuma baka yi aikin ƙwarai ba to shi kenan ganin shi ba zai ma amfani ba. Allah ka tsirar da mu.
آمين.
Wa kazalika.
قد جاءكم.
Eh, qad ja'akum basair min rabbikum.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Qad ja'akum basair min rabbikum, haqiqa basair ya zo muku daga cikin Ubangijinku, ala lisanin nabi sallallahu alaihi wasallam, ta harshen manzon Allah. Menene basair? Jam'u basira, ko da Hausa ma basira ake cewa. To menene basira? Wa huwa an-nuru allazi tafsiru bihi an-nafsu, shine haske ne wanda zuciya ke hangowa, ai ar-ruhi, kama anna al-basara huwa an-nur, kamar yadda shi ido ɗin nan haske ne, allazi tafsiru bihi al-ayn, wanda ido ke kallo. Kamar yadda idonka ai wani haske ne yake bayyana a idonka kana kallon abin da kake kallo, to haka ita basira kuma ita zuciya ce ke hango wani irin haske, abubuwan da take kallo, sai ta kallo waɗansu abubuwa ta suranta shi, to shine haske. Wal maqsudu bil basair, abin da ake kira basair a nan huna al hujaj wal adilla, hujjoji da dalilai. Wa hiya ayatul qur'ani, su ne ayoyin alqur'ani wanda suka zo min rabbikum, daga Ubangijinku, wanda yake Allahul mustahiqu lil ibada, Allah shine wanda ya cancanci a bauta masa. Lima taqaddama lahu min as-sifati dalata ala qudrati, ga abin da ya gabata na sifofinsa wanda ke nuni akan ƙarfin ikonsa, wa ilmihi da ilminsa, wa hikimatihi da hikimashi, wa wahadatihi da kuma kadaitarsa. Wa man afsada, duk wanda yayi basira a nan, ai amana ya imani, fali nafsihi, to akan kan shi wannan basira take kuma yayi imani. Li'anna sawabu ifsaruhu lahu, domin ladar basira shi gare shi ne. In Allah ya baka basira sai ka yi imani, ka yadda da Allah, ka amince da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to shine cikakken basira. Wa man ame, wanda ya makance, amma Faddala, ga abin da ya fifita, fa alaiha, to akan kan shi ne kawai. Duk wanda ya makance ga abin da aka bashi labari ya zama ba basira, duk an nuna masa ya kasa ganewa, to wannan bata shi ta shafa kawai. Wa ma ana alaikum bi Hafiz, amma ni ban zamanto mai tsaro akan ku ba, raqibun bi amalikum, ba a sa ni a ce in zura muku ido ga ayyukan da kuke yi ba. Wa inna ma ana nazirun, daman ni mai gargaɗi ne kawai. Allah ya aiko mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isan mana sako. Allah bai ce kuma yayi mana wani hukunci ba, sai dai hukunce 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 da Allah ya ce yayi ga mutumin da ya saba. To yanzu gashi ya tafi, saboda ka duk aikin da za ka aikata wannan ba wanda aka ce ya zo ya zura ma ido ya ga abin da kake yi ya yi maka hukunci, sai abin da ya bayyana gare ka a shari'a, wanda shari'a ta ce in an kama ka kai shi a yi maka hukunci. Amma sauran abubuwa wannan a hannun Allah yake. Duk abin da kake aikata da shi ne za a yi maka hukunci. Shi kuma Allah zai maka hukunci da abu biyu ne: zai kalli abin da kake aikata kuma zai kalli zuciyarka. Yana iya yiwa ka zo kana aiki mai kyau, duk mutane sun yadda al'amari aiki ne mai kyau kake yi, amma a wurin Allah ba mai kyau kake ba, saboda Allah ya kalli zuciyarka, baka nufi wannan aiki don shi ba. Domin duk abin da ake kira aiki don Allah shine na farko dai ka yi aikin nan kamar yadda Allah ya ce a yi, sannan na biyun su ya zamanto cewa Allah ne ya ce ka yi aikin, na uku kuma ya zama ka dace ka nufi Allah da aikin, ka yi shi don Allah. To nan ne Allah zai kalli wannan aiki sai baka hukunci. Mu kuma a bayyane duk wanda aka ga yana aiki mai kyau, to an san aikin ƙwarai yake kuma don Allah yake. Amma in banda Allah ba wanda ya san zuciyar shi. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Allah ka nuna mana haske mu bi.
آمين.
Na'am, wa kazalika.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Wa kazalika, ai kama bayyana ma zikira, kamar yadda muka bayyana muku abin da aka ambata. Nusarriful ayati, muke yin bayanin ayoyi dake dake, liya tabiru, dan ku lura ya zama muku wa'azi. Wali yaqulu, dan kuma su kafire su ce, fi aqibatul amr, a ƙarshen al'amari, darasta binuni qulta bi wazani qulta, ai katabal mali waji'ta bi hadha minha wa quri'a bi wazani atalta, ai zakarta Ahlul kitabi, wato kai muzakara da mutanen littafi. Wa fi qira'atin darasta biduni alif wa sukuni ta, ace darasta ko darasat, ai qaddamat wa afat, yashiruna ila annaha min ahadith al-awwalin, yana nuna cewa duk labari ne irin na mutanen farko. Allah ya ce walin bayyinahu liqaumin ya'lamun, za mu bayanin shi alqur'ani, ko da ba ambaci cewa shine abin da ake nufi ba, to qur'ani ake nufi. Za mu yi bayanin shi ga mutane wanda yake sun sani, ay ya'lamuna annahum humul ladzina ya'rifuna qimatuhu, sune wanda suka san kimar shi, mu'mine kenan. To Allah yana bayanin shi ga mutane wanda suka san kimar shi kuma suka san darajar shi, su yi aiki da shi. Allah ka datar da mu.
آمين.
Thumma amara nabi sallallahu alaihi wasallam bi istimrari al masabira, sannan Allah ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallam ya doge wajen yin haƙuri. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce ittabi ma uhiya.
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Ittabi ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma uhiya ilayka, ka bi abin da aka yi wahayin shi zuwa gare ka, min rabbika, daga Ubangijinka, shine Qur'ani. La ilaha illa huwa, ba abin bautawa da gaskiya sai shi. Wa adil alal mushrikin, ka kauda kai game da mushrikai, fala tu'addu bihim wa abatilihim, kada kai damu da su da kuma abubuwan banna da suke yi. Ma'ana shi dum alama anta alaihi, ka dawwama akan abin da kake akai, mina shara'i, na shari'o'i, wal ahkam, da hukunce hukunce, allati amattaha at-tauhid, wanda yake ka dogara akan su shine to kada ta Allah. Walau sha Allah.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا.
وما أنت عليهم بوكيل.
Ban fassara da kyau ba wancan inda nace fala ta'taddu bihim wa abatilihim, ai dum alama anta alaihi, ka dawwama akan abin da kake akai min shara'i, na shari'o'i, wal ahkam, da hukunce hukunce, allati umdatuha at-tauhid, wadda ginshikin wayannan duka shine ta Allah. Babu wani ginshiki da kai ta Allah a harkar addini. Walau sha Allah, da Allah ya so, ma asharaku, to da ba su yi shirka da Allah ba. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, amma ba mu sanya ka ka zama mai tsaro akan su ba, raqiban, wato ka zama mai tsaro akan su, wato tazihim bi amalihim, ka ce zaka saka musu da ayyukan da suka aikata. Shi yasa inda ibada take da daɗi, ba wanda zai biya ka aikin da ka yi na ibada, sai dai Allah ya biya wanda ya aikata. Shi yasa duk abin da zaka yi, Allah zaka yi ma, kuma ka yi shi don Allah, kuma ya zama shi ya ce ka yi, kuma sannan ka yi shi yadda ya ce ka yi, to shi ne za ka ci nasara, ka samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah. Wa ma anta alaihim bi wakil, kuma kai ba kasance wakili a kansu ba, ai min jihatihim, ta ɓangaren su, taqumu bi umurihim, wanda za ka tsaye da al'amuran su, wa tudabbiru masalihim, ka riƙa shirya abubuwan da yake maslaha ne gare su. Fatlabu minha hidayatu, ka nemi shiriya daga gare su. Fatadlabu minna hidayatihim, sai ka nemi shiriyar su daga gare mu. Wa alaihim fil mawdi'ain muta'alliqun bima ba'dahu qadima ihtimaman aw ri'ayatan lil fawasil, ay fal amru biyadina, al'amarin a hannunmu yake, na tasarrafu fihi ma nasha, muna yin kai kawo a cikin sa ga abin da muka so. Wa inna ma alaikal balag, abin da ke kanka ka isar da sako, wa tabshiri, ka yi bishara ga wanda ya aikata alheri ya samu alheri, wal inzar, kuma gargaɗi ga wanda ya aikata abin da ba mai kyau ba, to Allah zai mai azaba. Allah ka tsare mu.
آمين.
Summa khataba ta'ala almu'minin, sannan Allah ya magana da mu'minai bi Allah ya amalu shay'an, cewa kada su aikata wani abu yasi'u ila aqidatihim, wanda zai munana aqidarsu. Kullun ya zama abin da zaka aikata abin da zai gyara aqida ka ne ya kyautata ta, amma kar ka aikata abin da zai bata ma aqida. Faqala, sai Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
To wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, kada ku zagi gumakan da ake bauta ma wanda ba Allah ba. Fa yasubbullaha, su kuma masu bautar gumakan nan za su zagi Allah. Adawan, dan adawa, itida'an wa zulman, dan ta'addanci da kuma zalunci. Bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba, ai jahalan minhu billahi, saboda su sun jahilci Allah. Kazalika ai kama zayyana li haula'i, kamar yadda muka ƙawata ma wa'yancan ma hum alaihi, abin da suke akai na kafirci, zayyana li kulli ummatin amalihim, haka muka zayyana ma kowace al'umma irin aikinta, min alkhairi wa sharri, fa atuhu, na alkhairi ko sharri sai su aikata shi. Summa ila rabbihim marji'uhum, sannan zuwa ga ubangijin su makoma take, fil akhirah, a ranar lahira. Wa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun, sai Allah ya ba su labari abin da ya kasance suna aikatawa, wa yujazihim bihi, kuma a saka musu da shi. In aka je gobe kiyama, duk aikin da ɗan adam ya aikata ba haka kawai za a azabtar da shi ba, sai an ba shi labari. Ka san rana kaza ga watan kaza ka aikata kaza, kuma mun gaya maka abin nan ba mai kyau ba ne. In ka ce a'a ba a gaya ma ba, a ce ba wani malamin da ya zo maka wa'azi ya zo. To me yasa baka aikata ba? Ka ƙaryata. Kun san kamar yadda aka ce a suratul Tabara, ɗan wuta in za su ga wuta, wato mala'iku za ta tambaye inda ake ta inda za ta ce qalu bala qad ja'ana.
قالوا لقد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من
Kafin wannan to alam yatikum nazir, yawa ba wani mai gargaɗi bai zo muku ba? Qalu bala, sai ya zo mana. To me yasa ba ku yi ba? Suka ce mun kareta. Wa qalu ko Aya ta bace.
Wacce muke yanzu ko?
A wadda nake nema.
Qalu bala qad ja'ana
Yawa, sai ce eh haka ne, ya zo mana, qad ja'ana nazirun, mai gargaɗi ya zo mana, fakazzabana, sai muka ƙaryata shi. Wa qulna ma nazalallahu min shay, muka ce Allah bai saukar da komai ba. Kamar yadda mutanen yanzu suke cewa wai malamai suna gaya masu ƙarya. Kun san wannan al'umma ma ta shiga wannan musiba. Kaga jahili wanda bai san komai ba yana ƙaryata malami, yana ƙalubalanta shi, yana cewa bai iya wa'azi ba, wannan wa'azi da ya bai kyau ba, saboda ka abin da ya faɗi ba gaskiya ba ne, kuma bai da wata madogara fa, shi son zuciyar shi ne kawai. Sannan wannan aya da muka karanta yanzu, ya kamata mutane su yi hankali. Kun san akwai waɗanda ke tsokanan wanda ba musulmi ba, musamman ma masu bin addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. In shekara abin nan, sabuwar shekara ta zo, Kirsimeti, sai suna cewa kintsa mushe da abubuwan da ya kama da wannan, suna aibanta su. Wani lokacin ma har masu da'awar malanta, za ga mutum malami ne amma yana faɗin waɗannan maganganu mara daɗi. Inda su za su dawo mana da raddi, abin da muka ambata ba za su ji daɗi ba. Yanzu ka zo ka yanka ragon karan babbar sallah, ka yanka shi, sai wani ya dawo Kirista ya faɗi maka wata mummunan magana kan abin da ka faɗa wadda ka gaya masa can baya. Ya zo yana bikin Christmas ɗin shi, ka zo ka ƙalubalance shi, kana suka shi, kuma kana faɗi mishi wata magana wadda ba mai kyau ba. Shi ma in ya dawo yana gaya maka ba mai kyau ba, sai ka ce ya tsokane ka. Kamar yadda wasu kawai sai su ce an zagi Annabi, su zo sa a kashe mutum haka kawai babu dalili. Akwai maganganu wanda idan aka ce wanda ba musulmi ya faɗe ta ba zagi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ba zagi ba ne. Yanzu in ya zo ya ƙaryata Qur'ani, ai ba zagi Annabi ba. Ko ya ce abin da Annabi ya zo da shi shi bai yarda da shi ba, bai zagi Annabi ba. Dama ai an su suna sufanta wannan. To ya kamata al'umma mu san abin da yake, mu daina tsokana kowane addini wanda ba na musulunci ba. In fa ka tsoke wani addini ka zage shi, shi wancan Allah zai zaga, kuma laihin nan akan ka yake. Wanda ya fara ya fi laifi. Saboda haka mu zama masu natsuwa, mu zama masu iya magana. Kada ku aibanta masu addini tunda su a gaskiya suke yin abinsu. Saboda kaga in ba ku aibanta shi ba, su ma ba za su aibanta naku ba. In ba su zage in ba ku zage su ba, su ma ba za su zage ku ba. In kuka faɗi musu magana mai kyau, to ku ma sai su gaya muku mai kyau. Amma ba laihi ba ne ka faɗi musu ka ce a'a, Allah bai yarda da wannan ba, domin ba a saukar da shi cikin littafin ku ba. Shi ma ya zaman kana da ilimin abun, in baka da ilimi ba ruwanka. Ka yi ƙoƙari ka san addinin ka na musulunci, ka bauta ma Allah da gaskiya, wanda shine tsirarka duniyar lahira. In ko kace za ka je bin addinin wani kai baka san naka ba, to ka fi shi wauta. Allah ya tsare mu.
Amin.
Wa qasimu billahi.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية لا يؤمنن بها.
La yu'minun.
قل إنما الآيات عند الله وما يشعرونكم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Wa aqsamu billahi jahada imanihim, sun rantsuwa da Allah iya haƙiƙanin rantsuwarsu, gayat ijtihadihim, iya ƙarfin su suka yi addu'a fiha a ciki,